Yana dab da barin ƙasa. Shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya naɗa wasu manyan muƙamai guda biyar. Za ku yi mamakin jin waɗanda aka ba wannan muƙaman. An bayyana sunayensu duka, ku biyo mu sannu a hankali don jin sunayen nasu. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Shugaba Tinubu ya naɗa sababbin masu bashi shawara guda biyar dab da zai bar Najeriya. Shugaban na Najeriya ya amince da naɗin ƙarin wasu da za su zama masu bashi shawara wajen gudanar da mulkinsa da yake so ya dawo da Najeriya cikin hayyacinta. Bola Tinubun ya naɗa masu bashi shawara a kan harkar majalisa, sannan ya tabbatar da NSA. Yanzu za mu kawo muku sunayen mutum biyar waɗanda suka samu waɗannan manyan muƙamai. Mace ta farko ita ce Hadiza Bala Usman, tsohuwar shugabar hukumar NPA da shugabar ma'aikatan gwamnatin fadar Kaduna. Sai mace ta biyu, Hannatu Musa Musawa. Mahaifinta Musa Musawa ƙwararren ɗan siyasa ne da aka yi a Katsina a lokacin tsohuwar Kaduna. Ita kuma lauya ce da ta yi karatu gida da waje. Sai mutum na uku, Sanata Abdullahi Abubakar Gumel, ya zama babban mai ba da shawara na musamman a kan harkar majalisar dattawa. Sai mutum na huɗu, tsohon ɗan majalisa, Honorable Barista Olarewaju Kunle Ibrahim, zai riƙa ba shugaban Najeriya shawara a kan harkokin majalisar wakilai. Sai mutum na biyar, Malam Nuhu Ribadu, ya samu ƙarin matsayi daga mai ba da shawara a kan harkar tsaro zuwa NSA, ya shiga majalisar tsaro ta ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.